Dubun dubatan al'umma musulmi ne suka hallara a babban fakon idin karamar hukumar mulkin Talatan Mafara cikin kyakkyawar shiga tare da bin dokoki da ladubban shari'ar musulunci domin halartar sallar Idil Fitr na wannan shekara. Daga cikin muhimman al'umman dai akwai mai martaba sarkin karamar hukumar mulkin Talatan Mafara da sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, da shugaban karamar hukumar mulkin Talatan Mafara, Alhaji Yahaya Abubakar Yari. Da yake huɗuba ga masallatan, babban limamin da ya yi kira da jan hankali da a yi riko da irin kyawawan ɗabi'u da kuma ibadodin da aka gabatar a watan Ramadan, yana mai cewa canza halaye da ɗabi'u ka iya jefa kasanmu cikin wani hali. Yayin roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo ƙarshen matsalolin da ke addabar jihar Zamfara, musamman ma na matsalar tsaro. Sanata Abdulaziz Yari Abubakar tare da wasu masallatan wanda suka gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala game da nuna masu wannan rana, suna masu fatar Allah ya karɓi ibadodin da aka gabatar a watan Ramadan, tare da roƙon Allah da ya ba al'umma musulmi lafiya da ƙarfin gwiwa na ci gaba da azumtar kwana 6 na watan Shawwal.
Ya za a yi al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam samu sauƙi ga rayuwa, wanda shi a priority din abin da roƙi Allah ya yi man kuma ya bani iko yi, kuma na gode mashi akan abin da ya bani kuma da abin da nake ina wata abin da nake guri shine Allah shaida da abin da ake yi.
Wannan rana na mun azumci watan Ramadan na wannan shekara, mun yi azumi ɗaya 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 har 29, kuma muna da rai da lafiya da ƙoshin lafiya, kuma mun yi shi successfully, alhamdulillah. Muna wa Allah godiya sosai da wagga ni'imar da ya muna.
Kuma alherin da a cikin shi Allah ka sa da kuma musulman Allah. Masifar da a cikin shi Allah kai muna kariya da mu har iyayen mu har musulmai duk duniya gabaki.
Kasancewar shi mutum mai tawali'u tare da tausaya ma marayan Allah, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar jim kaɗan bayan kammala sallar Idin ya gudanar da zama na cin abinci tare da tattaunawa da marayu har su 500 domin nuna masu muhimmancin su a cikin al'umma. Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, wanda ya ce ya billo da wani sabon shiri da zai ɗauki nauyin hidimta ma marayu har su 20,000 a jihar Zamfara tun daga shekarunsa na yaranta har zuwa lokacin da za su mallaki hankulansu.
Da rakon shi sanin halin da yake a makaranta, makarantar da yake, lafiyarsa, idan mace ce auren da abin da ya kamata, domin mu yi ƙoƙari mu yi tserereniya ganin cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya cika mana alƙawarin da ya harshen manzansa cewa wanda ya yi alƙawarin ya ɗauki nauyin al'amarin maraya, to da shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hajjar.
Wasu daga cikin marayun sun gode ma Sanata Abdulaziz Yari Abubakar game da wannan hidima. Yanzu haka dai ana ci gaba da ziyartar 'yan uwa da abokan arziki domin sada zumunci don ci gaba da samun lada auren Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daga ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara, Umar Musa Anka, labaran NTA.